من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati da sallama ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imar rayuwa da lafiya da dama da yake bamu muke haɗuwa a wannan masallaci mai albarka na tunawa da babanmu Alhaji Musa Mai Gandu da kuma Alhaji Muhammad Baba Tando, duka a lokaci guda a wannan gari na Bukur, inda muke karatu cikin wannan littafi mai albarka, Mukhtasar Zadil Ma'ad, na babban malami a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab alaihi rahmatullah, wanda a cikinsa muke karanta abubuwan da ya shafi addininmu da rayuwa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya albarkaci wannan zama namu, ya sa yanda muka haɗu lafiya, mu yi karatu lafiya, mu tashi lafiya, mu koma gidajenmu lafiya. Allah, muna roƙonka kai mana jagora cikin abin da za mu karanta. Yau cikin ikon Allah muna majalisi na 144, wanda ya dace da 16 ga watan Safar, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya ba mu 30 daidai a watan 7 miladiya 2026. Kuma ba mu manta ba, karatunmu a wannan littafi ya kai mu bayanai dangane da yaƙuƙunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shi babban malaminmu a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab ya yi ƙoƙarin kakkaɓe wasu ƙananan yaƙuƙuna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ko ya tura a yi, ya zaɓo manya-manyan, kama daga yaƙin Badar zuwa yaƙin Uhud zuwa Fathu Makka, aka yi Hunain, yau kuma gashi za mu shiga Ghazwatu Ta'if, daga ita kuma sai Ghazwatu Tabuk, wanda daga nan insha Allahu ta'ala bayanan da ya shafi yaƙuƙuna zai ƙare. Mun ɗau lokaci da yawa a wannan fage, wanda in ba mai juriya da haƙuri ba, ba wanda zai iya bibiyan wannan karatu har zuwa wannan lokaci. In kaga ka dace, to ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kai mana muwafaƙa cikin abin da za mu karanta a yau. Za mu shiga faslun fi ghazwati Ta'if, wanda yaƙi ne da aka yi bayan yaƙin Hunain da Fathu Makka da yaƙin Hunain da yaƙin Ta'if da ma Tabuka da za mu zo, duka yaƙuƙuna ne da aka yi su a ɗan watanni ƙanƙani, wanda daga yaƙin Tabuka bayan waɗan lokaci kaɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah. Duka a shekara ta 8 aka yi Fathu Makka, aka yi Hunain, bayan 'yan kwanaki aka zo za a yi Ta'if. Lokacin da za a tafi Ta'ifa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga ya an yi yaƙin Hunain, an tara ganima, ya ba ma wasu daga ciki, wanda mutanen Madina suka nuna rashin jin daɗi. Daga nan ya nufi Ta'ifa. To kafin ya isa Ta'if, sai yake gaya ma wani daga cikin sahabbansa da ake ce masa Tufail bin Amr, ya je wajen wani kasurgumin gunki da ake ce masa Zilkaffain a wani ƙauye, wanda mai wannan gunki shine Amr bin Humama Ad-Dausi. Yace kafin mu isa Ta'if, Tufail, ka tara mutanenka da za su taya ka, ku je ƙauyen su Amr ibn Humama, ka rusa wannan ƙaton gunkin da ya ajiye a garin ake bauta masa da ake kiransa Zulkafain, ma'ana mai tafi biyu, ma'ana mai kawo alkhairai, mai ba da alkhairai. Saboda haka bai yi wasa ba, ya nufi wannan ƙauye. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka nemi agajin jama'arka, kuma ya nemi agajin jama'arsa, ya isa wannan gari, ya samu wannan gunkin, ya rusa shi, ya ƙona shi da wuta. Har yake rera wata waƙa yake cewa: ya zal kaffaini lastu min ubadika, miladuna aqdamu min miladika, inni hashashtu nara fi fu'adika. Yace ya kai zalkafai, baka cikin ababen bautanmu, balma lokacin da muke raye babu kai, kuma gashi na an giza maka wuta kana ƙonewa, kuma wai ana ce maka Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jinjina wa Tufail da wannan aikin da ya yi, kuma ya isa wannan ƙauye da mutanensa kusan 400, don ya san cewa in ya isa mutanen garin ba ƙyale shi za su yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana da garanti, insha Allah in dai sun tafi da zuciya mai kyau za su gama da wannan gunkin. Kuma haka aka yi. Ya ce masa in ka gama ka zo ka same mu a Ta'if. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi Ta'ifa. To daga nan ne malam yake cewa lamman hazamat Thaqif dakhalu hisnahu, yayin da aka yaƙi ƙabilar Thaqif, su ne su Hawazin da Thaqif, su biyun nan in mun tuna lokacin da muka yi maganan Hunain, su ne suka ja zuga a Hunain akan cewa za su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma da aka ci su da yaƙi sai suka gudo ƙauyensu na Ta'ifa, suka kewaye shi da katanga ta inda ba mai shiga. Wata hayya'u lil qital, suka yi shirin yaƙi, ba su haƙura da Hunain ɗin da aka yi nasara a kansu ba. Sai suka yi dabaran gudowa garinsu su kuma kewaye garin, sun san ta nan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bi ya koma Madina. Wasara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho, bai san shirin da suka yi ba. Fa nazala qariban min hisnihi, da ya zo sai ya ga irin dabarar da suka yi, sun kewaye garinsu, sun riga sun masa shiri. Dan yayin da za su kewaye garin sai da suka tanadi abincin da ko da ba su fito ba, ba za su buƙaci abinci ba tsawon shekara guda. Kuma suka tanadi wato kibau da za su riƙa harbo wa duk wanda ya doso su, su suna ganinsa shi baya ganin su. Irin wannan suka shirya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To da ya zo sai bai ƙarasa jikin katangar ba, ya tsaya daga nesa, amma dai suna hango shi, suna hango Annabi sallallahu alaihi wasallama da tawaga. Kawai suka fara aiko musu da wannan kibau ɗin. Faramawul muslimina bin nibal ramyan shadidan, harbi mai tsanani, ka annahu rijlu jarat. Ma'ana an Bahaushe in Balarabe ya ce maka ana maka kibau ka annahu rijlu jarad, ma'ana kibau ɗin na zuwa ɗaya bayan ɗaya, ba ka iya bambance na farko da na biyu. Hatta usiba min almuslimina bi jirahatin wa qutila minhum 12 rajulan. An harbi musulmai, an kashe mutum kusan 12. فارتفع النبي صلى الله عليه وسلم إلى موضع مسجد الطائف اليوم. A yau ana kiran wannan masallacin Masjidu Abdullahi bin Abbas. A yanzu yana nan wannan masallacin a Ta'if. Kuma mun ba mu manta ba, mutanen Ta'if suna daga cikin mutanen da suka ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun da ya hijira ba.
Lokacin da ya fara da'awa a Makka, Qurayshawa suka ƙi shi, sai nemi bari ya je wajen ƙabilatu Saqif a Ta'ifa ko ya samu wani tallafi daga gare su. A lokacin suka tafi da Zaid ibn Sabit. Bayan an isa, suka rinka wulaƙanta shi da ci masa mutunci, ƙarshe suka sanya yara wawaye suka jajjefi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jikinsa duk yayi jini, ya dawo bayan gari yana hutawa. Daga nan yana shirin ya dawo Makka, Allah ya aiko malakul jibal, mala'ika mai sarrafa duwatsu, ya ce me kake so a musu? Yanzu yanzu a aiko musu da duwatsu su gama da su. Sai ya ce a'a, abin da yake so Allah ya shirye su, don ba su san ni annabin ba ne da gaske, da sun sani ba za su mun haka ba. Ya ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Wannan shi yake nuna maka ludufi da tausayi irin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk yaƙuƙunan da yayi ba manufarsa ba ne yaƙi, ya fi so a karɓi musuluncin da a zub da jini. To amma in abin ya zama bayan da za a yi, to sai an yi haka. To yayin da mutanen Ta'if suke cikin ganuwarsu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma wannan wajen ya tsaya. Ba ya koma ba ne don ya gudu, a ya koma ne don ya san dabarar da zai bullo musu da ita. Fahasarahum 18 yawman aw bid'an wa 20 layla. Wasu malaman suka ce Annabi sai da ya kwana 18 a wajen, wasu suka ce kwana 20. Kaga kenan su ba a bar su sun fito ba, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar su ba. Ma'ana kenan duk wuya wata rana za ku yunwa za ta ma fito da ku, amma Annabi bai sani ba cewa sun tanaji abinci. Wa nasaba alaihimul manjaniq wa huwa awwalu man rama bihi fil islam. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga nan wajen, kafin a kai wajen wannan manjaniq din, kamar yadda yake a cikin Zadul Ma'ad, an yi shiri, wasu daga cikin sahabbai sun yi shirin dabara ta yadda za su riƙa gungurawa daga ƙasa har su isa gindin wannan katangar da za su iya sassare ta, a iya rusa ta a shiga. Kuma sun yi wannan dabarar, amma Saƙif sun gane su, sun kuma musu barazana da harbi da bai sa sun cimma nasara ba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafa majajjawa, ita ce almanjani, wanda malaman tarihi suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya fara amfani da ita don harbi daga nesa. To manjanik wata aba ce kamar gwafa da ake kafa ta a kuma riƙa waina tan an saka dutse da za a iya harba shi, ƙaton dutse sosai wanda mutum ɗaya ba zai iya harba shi ba. Gwafa ita mutum ɗaya ce, manjani kuma manyan duwatsu ake sa mata, wanda an harba kan mai uwa jawabi ne, za ta iya taɓa wanda ya shiga yaƙi da wanda bai shiga ba, wanda ya cancanta a kashe da wanda bai cancanta ba. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan? Saboda ba halin zuwa inda suke, wato daidai da ƙofar, har a fasa har a shiga. To amma wannan dabarar zai sa a yi nasara a kansu. Wa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi qat'i a'nabi Thaqif. Kuma Annabi ya ce gonakinsu da suke bayan gari duka a je a yayyanke su, a sassare su, ya zamanto ba su da wani abinci da za su ci sai na cikin wannan ganuwar. Ko da sun fito an riga an gama da na waje. Da suka ga ana yayyanke musu gonaki, fa waqa an-nasu fiha yaqta'un, ana yayyankewa, suka fahimci lalle akwai tashin hankali, dan sun dogara da na waje da na ciki. Yanzu ana gama da na waje, na ciki kuma la'alla bai da yawa da zai riƙe su. To wannan ya firgita su, sun tsorata. To daga lokacin, qala Ibn Sa'ad fasa'aluhu an yada'aha lillahi wa lirrahim.
Sai suka yi shela, suka roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa suna roƙonsa ya bar wannan gonar lillahi wa lirrahim, ya bari dan Allah, haka kuma dan zumunci. Faƙala sallallahu alaihi wasallama: fa inni ada'uha lillahi wa lirrahim, na yadda zan batta saboda Allah, haka kuma saboda zumunci. Fanada munadihi, sai mai shela daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shela, yake gaya wa mutanen Ta'if da suke cikin ganuwa cewa me? Ayyama abdin nazala ilaina fa huwa hur. Duk wanda ya fito daga cikin ku mutanen Ta'if ya dawo cikin mu, to ya zama ‘yantacce, ba za mu masa komai ba. Ya riga ya karɓi musulunci kenan, ya yadda da mu musulmai ne, ya yadda zai zauna da mu. Da aka yi wannan shelan, fa kharaja minhum bid'ata ashara rajulan, sai ga mutum kusan 10 sun gudo, sun ɓalla ƙofa, sun fito, sun zo cikin musulmai. Fihim Abubakra, a cikinsu akwai Abubakra. Fa dafa'a kullu rajulin minhum ila rajulin min almuslimin yumawwinuhu, sai kowanne daga cikinsu ya dawo wajen ɗan uwansa musulmi. Ma'ana duk wanda suka taho sun rarrabu, tunda su 10 ne, to an samu musulmai 10 da kowanne ya ɗauki ɗaya daga ciki. Fashaqqa zalika ala ahli Ta'if, wannan al'amari ya wa mutanen Ta'if nauyi, ba su ji daɗin wannan abu ba. Alama ce da take nuna za a yi nasara a kansu, alama ce da take nuna ba su da nasara. To amma me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce wa sauran sahabbansa gabaki ɗaya mu je mu afka musu ba? Malamai suka ce walam yu'zan lahu fi fathiha, ba a bashi izinin ya je ya buɗe garin Ta'ifa ba. Kenan shi Annabi baya abu sai da umurnin Allah. To Allah bai bashi wannan umurnin ba, duk da yana da ƙarfin yin hakan. Har ma lokacin da ya ga cewa zai iya nasara a kansu, sai da ya yi shawara da wasu daga cikin sahabbai, sai suka ce masa, ai in ka afka musu, kana da iko ka afka musu kuma ka kame su su zama bayi, don ƙarfinka da kayan yaƙinka ya fi nasu. In kuma ka rabu da su, ba abin da zai cutar da kai, ba abin da zai rage ka. Sai Annabi ya zaɓi ya rabu da su. Faƙala fa'amara sallallahu alaihi wasallama fa'adina bin rahil, sai Annabi ya ce wa sahabbai to a tashi a tafi. Bayan ya yi shawara, an ba shi shawara, ya ga kuma ya karɓi, ba sai ya je ya afka wa Ta'ifa ba, ‘yan sauran musulmai da suke kewaye da su sun ishe su. Sai ya ce to a zo a tafi a koma. Dama ya kamo hanya ne don ya koma Madina. Sai ya ce to a zo a tafi. To da ya ba da izinin a tafi, fa bajjan nasu min zalik, sauran sahabbai sai suka soma gunaguni, suka soma damuwa, suka ce to yanzu wa qalu walam tuftah at-Ta'if, sai suka ce ah, yanzu za mu tafi bayan ba a buɗe Ta'ifa ba, mun san akwai kafirai a ciki, akwai ma masu bautan gumaka, yanzu haka za mu yadda mu tafi? Annabi yana jin su, sai ya ce musu me? Ughdu ala alqital fagadaw. Sai ce to tunda kuna son yaƙi, ku je ku yaƙi. Sai suka bazama, fa asabahum jirahat. Su kuma mutanen Ta'if da suke cikin ganuwa da suka hango musulmai suna zuwa, sai suka sake ci gaba da harbi. Aka jijjima wasu da yawa daga cikinsu ciwo. Bayan sun ga an jijji musu ciwo, sun dawo sun yi turus a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ce inna qafiluna insha Allah, to yanzu kam za mu tafi. Fasurru bi zalik, sai suka ji daɗi kuma, suka ga a to ashe a tafiyan ma zaɓin tafiyar da Annabi ya ashe shi yafi. Mu da muka ce a yaƙi, yanzu mun fara mun ga ba daɗi. Shi yasa duk mutumin da Bahaushe ya ce in ka ji makaho ya ce a yi wasan jifa, to akwai abin da ya tanada.
Shi yasa mutanen Ta'if sun san shirin da suka yi, shi yasa suka yi ganuwa suka ƙi fitowa, kuma sun san duk wanda ya doso su ba zai ji da daɗi ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya tafi, amma yana da shauƙin su musulunta, yana shauƙin su karɓi addinin Allah. Wa ja'alu yarhalun, sai sahabbai suka soma tafiya tunda Annabi ya ce a tafi. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yadhhak, sai Annabi yana musu dariya. Ce da na zaɓa muku tafiya, kun ce a'a, da kuka gwada kuka ji ba daɗi kuma sai kuka dawo. Yana kallon su yana dariya aka tafi. Falamma istaqallu, da suka tafi, qal, sai ya ce, da yaga suna ta tafiya suna ta tafiya, sai ya ce amma an kun tafin ku riƙa cewa aibun ta'ibun abidun li rabbina hamidun, tunda an kama hanyar dawowa Madina. Wannan addu'ar kuma ita Annabi yake koyarwa ko yake yi, ya ce kuma a riƙa yi duk inda ka je kana dawowa garinku, to ka yi wannan addu'ar. Duk inda ka je in dai kana dawowa da ka hango garinku sai ka yi wannan addu'ar, kana mai cewa ga mu nan mun dawo, kuma muna masu tuba, muna masu yi wa Allah bauta, kuma muna masu masa godiya. Qila ya Rasulullah ud'u Allah ala Thaqif. Tunda ba a buɗe garin ba, sai sahabbai suka ce to ka musu addu'a. Addu'a wa ala fulan ma'anahu kamar addu'a mummuna, Allah ya aiko da bala'i ki dai gama da su, inda sun ƙi Allah. Mun tuna tun kan wannan lokacin muka faɗa tun farkon da'awa, da zai musu addu'ar aida ya musu. Lokacin da suka jajjefe shi, Allah ya aiko mala'ika. Amma me ya ce? Yace Allah ya shirye su don ba su sani ba. To yanzu ma ga dama ta samu, sun harbi sahabbai, Annabi ya ce a tafi. Duk da ba a yaƙe su ba suka ce a musu addu'a. Sai Annabi ya ce ne Allahumma ahdi thaqifan wa ati bihi. Sai ce Allah ka shiryar da su kuma ka zo min da su, mana ka sa su biyo ni har Madina su karɓi musulunci. Kuma hakan ya faru. Summa kharaja ila al-Ji'rana, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa wani ƙauye da ake ce masa Ji'rana, wa dakhala minha Makka muhriman bi umra, ya shiga Makka yayi umra, thumma raja ila al-Madina, sai ya nufi Madina. Walamma qadima al-Madinata min Tabuka fi Ramadan, lokacin da Annabi ya iso Madina ta hanyar Tabuka a watan Ramadan, wafada alaihi fi dhalika ash-shahr wafdu Thaqif. A wannan shekarar ko a wannan watan mutanen Thaqif suka dawo, suka zo, suka taho, kamar yadda ya roƙi Allah ya su musulunta su taho, sai kuma gashi sun taho ɗin. Wa kana min hadithihim annahu lamma sarafa anhum ittaba'ahu Urwa bin Mas'ud fa adrakahu qabla an yadkhula al-Madina fa aslama. Yana daga cikin labarin mutanen Thaqif bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar su, to daga cikin su akwai Urwa, ɗaya daga cikin manyan su, ya biyo Annabi sallallahu alaihi wasallama tun ma bai isa Madina ba. Kenan tun barin Annabi wannan garin da ya musu addu'a, sai ga wani ɗaya daga cikin jagororinsu ya biyo Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya biyo shi cikin sauri har ya same shi kan ya iso Madina. A lokacin ya musulunta. Fa aslama wa sa'alahu an yarji'a ila qaumihi bil islam. Bayan ya musulunta sai ya ce to ya Rasulullah, ni na zo na karɓi musulunci, ka bani dama in koma in je na yi wa mutane na wa'azi. Saboda shauƙin ya ga sun musulunta shi ma, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umurci Annabi wa anzir ashirataka al-aqrabin, to haka ake so in ka gamsu ka fahimci addini, ka fahimci wata sunna, to kai ƙoƙari na kusa da kai su fahimce ta. Kar ka je ku yi ta faɗa da su, kana arnantar da su ko bid'antar da su. Shi wanda yake ya gane gaskiya yake so a gane, kullum ƙoƙari yake lallaɓi jama'a su gane. Ba faɗa ake da wanda bai gane ba, abin tausayi ne, abin a lallaɓe shi. Kullum malamai sukan ce kai mai wa'azi ka riƙa auna kanka da likita.
Likita yana maganin gangan jiki, ya yake lallaɓa mutum har ya sha maganin da bai so. To kai kana maganin zuciya, kamata ya yi kafi likita iya lallaɓin mutumin da kake so zuciyarsa ta gyaru. Don in ta gyaru, salahal jasadu kulluhu, wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu. In ta gyaru, duk jikin ya gyaru, in ta ɓaci kuma duk jikin ya ɓaci. Allah ya sa mu dace. To saboda haka ya roƙi Annabi ya bashi dama ya zo yi wa'azi. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: kama yatahaddathu qaumuka annahum qatiluk. Yace a baka dama ka je ka musu wa'azi. Ka fa sani mutanenka in ka koma ka je musu wa'azi za su kashe ka, domin haka suke, ɗabi'ar su ce wannan. Wa Arafa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama anna fihim nakhwatal imtina'. Annabi ya gano cewa a zukatan waɗannan mutane na Ta'if akwai wato ƙin karɓan musulunci da suka yi don gudun ƙasƙanci. Ka ƙi karɓan abu don gudun in ka karɓa za ka wulaƙanta, shine nakhwa, nakhwatul imtina, wato hango wannan ƙasƙancin shi yasa suka ƙi karɓan musulunci. A nasu tunanin zai rage musu kima, alhali su manya ne da sauransu. Sun manta kuma daga cikin da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa da ya zo farko farko ai manyan gari yake kira, sarakuna da sauransu, kuma yake gaya musu in kun karɓi musulunci za ku ci gaba da riƙe mulkin. A wani hadisin ma ya ce khiyarukum fil islam ay khiyarukum fil jahiliya khiyarukum fil islam idza faqihu. Manyan ku a jahiliya su za su ci gaba da shugabantar ku in sun musulunta. To amma shaidan bai gamsar da su haka ba, sai suna ganin cewa in sun karɓi musuluncin nan za su ci baya. Allazi kana minhu, wanda hakan yake tattare da su. Faqala Urwa, sai Urwa ya ce, ya Rasulullah, ana ahabbu ilayhim min absarihim. Yace ni fa suna so na sosai fiye da yadda suke ganin kowa, yadda nake a wajensu ina da kima sosai. Wa kana fihim kadhalika muhabbaban muta'an. Eh, da gaske ne shi Urwa ana son sa kuma ana bin sa, ana sauraron sa, amma abin da ya kasa ganewa shine duk ƙaunarka da mutane, in ka zo musu da abin da suke ganin za ka raba su da wani abu da suke tsananin so, ko kuma wani matsayi da suke da tsananin ganin su a kai, to za su yaƙe ka. Ya manta Annabi sallallahu alaihi wasallama kan ya ce musu shi Rasulullah ne, har ce masa suke al'amin saboda amanarsa. Farkon da a wasu ai sai da ya tambaye su, za ku gaskata ni cikin abin da zan gaya muku yau? Me suka ce masa? Ma jarrabna alayka kadiban qat منذ nash'atika ila al'an. Ai ba mu taɓa gwada ka da ƙarya ba, ai ba yanda za a yi maka ce ka zo mana da ƙarya. Amma yana ce musu shi annabi ne, baffansa Abu Lahab shi ya fara zaginsa, yace ali hadha jama'atana, tabban laka ya Muhammad. Yanzu dama don wannan maganar ka tara mu don ka gaya mana. Ya tsine ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan Allah kuma ya saukar da sura, har yau ake tsine wa Abu Lahab. Allah da ya ce inna kafainaka almustahzi'in, wa wasa ba ne wannan. Allah ya ce mu mun ɗauke maka izgilin masu izgilanci. To la'alla Urwa ya manta da halin mutane, in ka je musu da abin da ba sa so. Ko a Najeriyance lokaci in ba ka sani ba, ka tambayi tarihin kafuwar sunna a Najeriya. Za ka ji yadda magabata suka yi gwagwarmaya, suka haɗu da rikita-rikitan al'umma. To wannan sunnar gaskiya ce, kullum in za ta shiga wurin da ba a fahimce ta ba, to akwai damuwa, sai ka shirya. Ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ba shi dama. Fa kharaja yad'u qaumahu ila al-islam.
Ya tafi, bai kuma ja da baya ba. Raja'a an yukhalifu, raja'a alla yukhalifuhu limanzilatihi fihim. Yana ganin cewa ba za su saba masa ba, tunda shi babba ne, mai faɗa a ji ne, kuma yau gashi shi ma ya karɓi musulunci nan, ya zo yana musu wa'azi, ai ya kamata su ma su tsaida hankali, su gamsu, su karɓa. Falamma ashrafa lahum ala ulliyatin ko illiyatin, kowanne malamai suka ce zai ɗauka. In ka ce ulliya, ana nufin ashraful qawm wa sadatuhum. Illiya kuma shine makanun murtafi', wuri maɗaukaki. Illiyin kenan, su ne maɗaukaka. Wa ma adraka ma illiyun. To ya isa in ma wurin manyansu, in ma wani wuri maɗaukaki mai girma ya hau, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai fara wa'azi, fasa'ada ala Safa, sai da ya hau kan dutsen Safa a Makka, wa nada qaumahu, ya kira su, ya musu wa'azi. Shi ma Urwa, wa da'ahum ila al-islam, ya kira su zuwa ga musulunci. Amma me ya faru? Ramauhu bin nabli min kulli wajhi, kibau suka rinka auno masa ta kowane waje, ta gaba, ta baya, ta hagu, ta dama. Dama abin da ka sulale ka je ka yi kenan, ka dawo yanzu kana tunanin zaka gamsar da mu, ina? To haka suka riƙa yi masa kaca-kaca har suka kashe shi. Faƙila lahu, da aka tambaye shi, ma tara fi damika? Sai ce, aka tambayi Urwa, me kake gani game da jininka da suka zubar? Qala shahadatun akramani Allahu biha. Yace shahada ce Allah ya muni wato ta goma shi da ita, ya karrama ni da ita. Falaysa fiyya illa ma fi shuhada'i alladhina qutilu ma'a rasulillah sallallahu alaihi wa sallam qabla an yartahila ankum. Yace ba ni da wani abu, ban da wani matsayi face waɗannan mutum 10 da kuka kashe kafin Annabi ya bar ku. To ni ma irinsu ne yanzu, yadda suka yi shahada haka ni ma na yi. Ya ce wadfinuni ma'ahu, don haka a binne ni tare da su. Fadufina ma'ahu, kuma aka binne shi tare da su. Faza'amu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam qala fihi inna mithlahu fi qaumihi kamathali sahibi Yasin fi qaumihi. Malamai suka ce Annabi ya ba da kwatankwacin Urwa da wani mutum da ake ce masa sahibu Yasin. Shine mutumin da malaman tafsir suke ce masa Habibun Najjar. Shi Habibun Najjar an kira shi Najjar ne saboda ai sana'arsa. Najjar shine kafinta. Da annabawan Banu Isra'il suka zo suna wa'azi, sai ya karɓi musulunci, sai ya koma wajen mutanensa yana musu wa'azi, Banu Isra'il, sai suka kashe shi. To shi ma Urwa yanzu ya koma wajen mutanensa a Ta'if, sun kashe shi. Allah ya ba mu labarin wannan mutumin a Surat Yasin, shi sa ake ce masa sahibu Yasin, inda Allah ya ce wa ja'a min aqsal madinati rajulun yas'a. Wani mutum ya zo daga nisan duniya cikin sauri, bayan ya karɓi musulunci ya dawo gun ƴan uwansa. Qala ya qaumi ittabi'ul mursalin. Ce kai jama'a, na bi annabawan nan, na ji saƙonninsu, na ji bayanansu, wallahi akan gaskiya suke, ku bi su. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Ku bi wanda in sun zo suna muku wa'azi ba abin da suke cewa ku biya su. Su shiryayyu ne, zaɓaɓɓu ne, ma'aika ne daga wajen Allah, ‘yan aike ne. Ya sake ce musu wa mali la a'budu alladhi fatarani wa ilaihi turja'un. Ta yaya ba zan bi Allah da ya halicce ni ba, ya sa mun imani a rai, yanzu na gamsu, kuma ƙarshe in na mutu gunsa zan koma? A attakhidhu min dunihi aliha, so kuke in riƙi wani Allah ba shi ba? In yuridni Rahman bi durrin, in Allah, ka duba fa, yace Ar-Rahman kuma yace bi durrin. Saboda me? Saboda tausayin Allah, kaman ba zai cutar da kai ba, amma tunda baya cutarwa zalla, sai amfani da wannan suna nashi na Ar-Rahman. Domin Allah in ya jarabce ka da cuta, Kai haƙuri, bayan ta me zai biyo baya? Alkhairi. Shi yasa ya ce in yuridni Rahman bi dur la tughni anni shafa'atuhum shay'an. Gumaka da wasu alloli daban ba Allah ba, cetonsu ba zai yi mun amfani ba. Wala yunqidhun, kuma ba za su kuɓutar da ni ba. Inni idan lafi dalalin mubin. In na rabu da Allahn gaskiya bayan na bi manzannin nan sun karantar da ni, na gano gaskiya, kuma na zo na saba, ai na zamanto ɓatacce, ɓata bayyananniya kuma. Inni amantu bi rabbikum fasma'u. Don haka na yi imani da Ubangijinku, ku saurare ni, ku ji abin da zan gaya muku, sai kun ji ne za ku gamsu. Amma yanzu kun yi ta bore ba ku ji saƙon ba, ba za ku amfana ba. Haka yi ta musu wa'azi, amma ƙarshe dai suka ƙi, suka kashe shi. Suna kashe shi Allah ya ce ƙila dukhulil janna. Allah ya ce shiga aljanna. Qala ya laita qaumi ya'lamun. Yace ina ma a ce mutane na sun gane imani, sun gane addinin nan gaske ne, sun bi shi, ƙarshe su ma aljanna za su. Ni gashi Allah ya ce shiga aljanna. Bima ghafara li rabbi wa ja'alani min al-mukramin. Ya gafarta mun, ya sanya ni cikin masu karamci. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana kwatanta Urwa lokacin da ya koma Ta'ifa da mutanen Saqif suka kashe shi, to yana kwatanta shi da sahibu Yasin, wanda shi ma ya bi manzanni, ya dawo ya yi wa'azi a garinsu, aka kashe shi. Kamar dai a gaya maka tafarkin mutanen ƙwarai ne hanyar da'awa. Abin da ya samu magabata na tsanani, kai ma in ka kama da'awa zai same ka, ko ba jima ko ba daɗe. Ma'ana dai ba sauƙi ba ne abun. In kuma bai same ka ba, to wannan kuma wani ganin dama ne na Allah. Amma dai tafarki ne mai wahala. Duk wanda kaga ya kama wa'azi, to ya sadaukar da komai zai iya samunsa, kuma ya yadda. Don haka in baka shirya ba, kar ka shiga. Yawwa, kaman kogi ne mai zurfi, in baka iya iyo ba ka shiga, me zai faru? Za ka halaka, ko daga kaje za ka yi baya. Allah ka ba mu ikon jajircewa. Thumma aqama Saqif ba'da qatlihi ashhuran. Yace bayan wasu watanni sun kashe Urwa. Thumma ra'aw annahum la taqata lahum bi harbi man hawlahum min al-arab. Sai kuma suka ga to ai ƙauyukan da ke kewaye da su na Larabawa ba za su iya da su ba, dan da yawansu sun karɓi musulunci. Tunda ba za su iya da su ba, fa ajma'u ala an yursilu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam rajulan kama arsalu Urwa. Sai suka sake cewa bari su aiki wani kamar yadda Urwa ya tafi ya dawo ya ce musu gashi gashi, suka kashe shi, yanzu kuma suna so su aiki wani. Fakallamu Abdu Yalai Ibnu Amr Ibnu Umair, shi ma babba ne, shekarunsa kamar na Urwa, yana daga cikin dattawansu. Sai suka ce za mu aike ka wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya ga abin da aka wa Urwa. Fa aba, sai ce a ba zai je ba. Wa khashiya an yusna bihi kama sana'u bi Urwa. Ya ji tsoron kar a masa irin abin da aka wa Urwa, da ya dawo ya ce a karɓi imani, a karɓi da'awar manzo sallallahu alaihi wasallam, al'amari ya juya. Faqal lastu bi fa'ilin hatta tursilu ma'i rijalan. Yace ba zan je ba sai za ku haɗa ni da wasu mutane. Fa ba'athu ma'ahu rajulaini min al-ahlaf wa thalatha min Bani Malik, minhum Affan bin Abi al-As. Sun aike shi da wasu mutane kusan guda biyar haka. Falamma danaw min al-Madina nazalu qanatan. Yayin da waɗannan mutum biyar daga cikin ƙabilatu Saqif suka doso Madina, sun isa wani gari ko wani ɗan wadi, wani ɗan ƙauye haka da ake ce masa Kanat. Laqu biha al-Mughira ibn Shu'ba, sai suka haɗu da sahabi Mughira ibn Shu'ba. Da ya hango su, fashtadda liyubashshira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma yana hango su ya gane su, sai ya juya da gudu Dan ya je ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga Saqif nan. Ba Annabi ya ce Allahumma hdihim wa'ti bihim, Allah ka shiryar da su kuma ka zo da su. Shi Mughira abin da ya zata kenan, ga su nan. To ya zo da gudu, falaqiyahu Abubakar, sai ya haɗu da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, sai ya bashi labari ga wasu tawagan Saqif can suna doso Madina, yana so ya je wa Annabi albishir. Faqala Abubakar, sai Abubakar ya ce masa aqsimu alayka la tusbiquni, sai ce ina roƙonka dan Allah kar ka riga ni gaya wa Annabi wannan albishir ɗin, ka bar ni in gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya ji an roƙe shi dan Allah sai ce to shikenan mu je. Fa fa'ala, fa dakhala Abubakar ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fa akhbarahu. Annabi sai Sayyidina Abubakar ya gaya wa Annabi ga wasu tawaga can daga Saqif suna zuwa. Shi kuma Mughira da suka zo aka isar da saƙo, thumma kharaja al-Mughira ilayhi, sai shi kuma ya koma ya tare su. Farawwaha adh-dhuhra ma'ahu, ya ce ya same su har aka yi azahar yana tare da su. Fa daraba alaihim Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qubbatan fi nahiyati masjid. Bayan sun iso sai Annabi ya sa aka kafa musu wani tanti kusa da masallaci. Wa kana Khalid ibn Sa'id alladhi yamshi bainahu wa bain Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma bayan Annabi ya zo Madina, kafin zuwan Urwa ko bayan zuwan Urwa, wannan al'amarin duka ya faru da ɗan lokuta fa a tsakani, da 'yan watanni a tsakani. Kar mu ɗauka abin a gurguje yake faruwa haka. Akwai ɗan lokaci, har ma akan yi aike zuwa wajensu, su ma su yi aike zuwa wajen Manzon Allah sallallahu, ana samun canjin bayanat. To wanda yake wannan rubuce-rubucen da kai saƙon shine Khalid ibn Sa'id. To lokacin in sun aiko da takarda shi yake karanta wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da aka yanke kuma shi zai rubuta a sake aika musu. To sai zamanto ana wannan aiken. To daga cikin aiken da suka yi daga ƙarshe-ƙarshe, wa kana fi ma sa'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yada'a lahum Lat wa la yahdimuha 3 sinin liyaslimu bitarkiha min sufaha'i, liyaslamu bitarkiha min sufaha'i. Da aka zo wayancan mutane suka zo aka tattauna da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa sun yarda za su karɓi musulunci. Dama Annabi ya musu addu'a kuma Allah ya karɓa, kuma yanzu gashi sun zo suna so su karɓi musulunci, amma suna so su musulunta da wasu sharuɗa. To daga cikin sharuɗan sai suka ce suna so a bar musu wani ƙaton gunkinsu da ake ce masa Lat, wanda Alƙur'ani ma ya faɗi wannan gunkin. A bar musu shi tsawon shekara 3. Sun fa musuluntan, amma a bar wannan gunkin tsawon shekara 3. Me yasa? Saboda ba kowa ba ne a gari yanda ake ƙaddasa wannan gunkin ya ga an rusa shi hankalinsa ya kwanta. Suna ganin kai mutanen mu fa suka ga an rusa wannan gunki fa akwai tashi hankali. Saboda haka a bar abin a riƙa shiga a hankali a hankali, har in abin yayi ƙarfi sai a rusa. Annabi ya ce a shekara 3 kan ba zai yi ba. Annabi ya ƙi. Fama barihu yas'alunahu fa aba. Haka ne suka riƙa ragewa, su ce shekara 1, shekara 2 kai, a'a shekara 1, a'a wata kaza, a'a, hatta sa'aluhu shaharan. Suka ce to za su musulunta a bar gunkin nan ya tsaya tsawon wata guda kawai. Fa aba an yada'aha shay'an musamma. Annabi ya ce ba zai yiwu a bar gunkin nan ba daidai da kwana ɗaya. Kawai in kun musulunta a rusa shi. Wa kana fi ma sa'alu an yu'fiyahum min as-salah. Haka kuma suka ce su in sun koma ba za su riƙa yin sallah ba. Ba sa so jama'a su fahimci suna sallah. Kenan dai musuluncin a cikin gida za a riƙa yi, a waje kuma a dawo a yi tashar holiya.
Wa alla yaksiru awthanahum bi aidihim, kuma sauran ƙananan gumaka da suke gidaje sai dai a turo wasu musulmai sahabbai daga Madina su kakkarya su, amma su kam suna ga ba za su iya karya gumakan nan. Kaga har yanzu dai da sauran jin cewa waɗannan alloli ne. Duk sun nemi wannan a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai ce: amma kasru awthanikum bi aidikum fasanu'fikum anha. Karya gumaka da hannayenku, wannan mun ɗauke muku, mu da kanmu za mu aiko masu kakkarya su. Wa amma sala, sallah da kuka ce a bar ku kar ku yi, sai Annabi ya ce: fala khaira fi dinin la salata fihi. Ce ai ba alheri a addinin da ba sallah. Duk wani addini in dai na musulunci ne, to sallah ce a gaba. In ba sallah to ba bayani ai. Falamma aslamu, suka musulunta a bisa dokar da Annabi ya ba su, ammara alaihim Usman ibn Abi Al-As, sai aka shugabantar da wani saurayi da ake ce masa Usman ibn Abi Al-As. A wani hadisin ma, a wasu riwaya, shi da kansa ya buƙaci a bashi shugabancin al'ummarsa. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam: ij'alni imama qaumi, ka sa ni in zama shugaban jama'ata. Annabi ya ce: anta imamuhum, kai ne shugabansu. Waqtadi bi ad'afihim, ka riƙa koyi da wanda yake da rauni in an zo sallah. Ka riƙa lura da mai rauni in ka zo sallah, in ka zo jan mutane sallah. Kar ka ja sallah kowa ya gaji. Irin sallar Mu'az da ya ja sallah, wani mutum yana da hidimarsa ya tashi ya tafi abinsa. Aka je gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka yi doka, aka yi bayanai. Annabi ya kwaɓi Mu'az, ya ce: a fattanun anta ya Mu'az? Kenan zaka ja mutane, to ka yi koyi da mafi rauninsu. Wattakhidh mu'azzinan la ya'khudhu ala adhanihi ajran, kuma ka nemi mai kiran sallan da ba za ku yi jinga da shi ana biyan sa ba. Aikin Allah ne, in zai yi, in ba zai yi ba shikenan. Shi yasa wasu mutanen suke ganin sai ka gaji da rayuwa sai a makala ma a kefon kai ta kiran sallah. To abin ba haka yake ba. To bayan sun tafi sun karɓi musulunci, sun koma wajen jama'ar su, sun kama hanya sun tafi. Ban san lokaci ba ne, zan so in gama wannan darasin ne yau, to kuma sai zama sauran durus ɗin da za mu ɗauka a ciki in mun zo wani satin sai mu yi su, amma in lokaci ya yi dole mu haƙura kuma, tunda abin da lokaci yake tafiya. Yanzu dai sun musulunta, sun kuma koma, an kuma naɗa musu shugaba na musulunci. Yanzu shugaba a musulunce ne ake naɗa shi. To an naɗa musu shugaba, kuma bayan sun tafi ya ce falamma tawajjahu ila biladihim ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma'ahum Aba Sufyan wal Mughira li hadmi at-taghiya. Annabi ya tura Abu Sufyan da Mughira bin Shu'ba wanda ya tare su da farko, ya ce ku je Ta'ifa ku rusa wannan gunki. To za mu tsaya a nan mu ji in an rusa gunki ne zai biyo baya. Yaƙi za a yi, miƙa wuya za su yi, sallama za su yi, me zai biyo baya? Almuhim dai mun ji yadda aka yi yaƙin Ta'if, ba yaƙarsu aka yi gadan-gadan ba, saboda ba a ba Annabi izini ba. Da ya tashi dawowa kuma ya musu addu'ar alkhairi, daga ƙarshe addu'ar ta yi amfani, suka zo suka biyo shi har Madina, suka karɓi musulunci, suka kafa wasu dokoki, dokokin da ba za su yi amfani ba a musulunci. Annabi ya ce ba za su yi amfani ba, ko za ku musulunta ku musulunta, kuma za a tura muku shugaba. Aka tura su, aka haɗa su da shugaban daga cikinsu, ba a ba su wani baƙo ba. Sannan daga baya, tunda gunkin da suke tsoron a rusa, aka ce ba za su rusa da kansu ba, Annabi zai tura wanda zai rusa shi, kuma ya tura aka rusa. To za mu ji bayan rusa shi me ya biyo baya, darasi ne ɗan kaɗan, sai kuma darussan da suke cikin wannan yaƙi da muka ji guda 11, wanda insha Allahu ta'ala muna sa ran Allah ya ba mu iko in mun zo sati mai zuwa mu ƙarasa yaƙin kuma mu ƙarasa hadda darussan, sai zama sauran yaƙi na ƙarshe, gazwatu Tabuk.
Wanda za mu ji yaƙin Tabuka yayin wakana a gaskiyance, ba a wancan waƙe da muka yi ta ji ba na yaƙin Tabuka, wanda aka yi ta shiryo wasu tatsuniyoyi da sunan yaƙin Tabuka ne, kuma yaƙin Tabukan ba haka ya kasance ba. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Abinda muka yi daidai, Allah ka sa mana shi fi mizani hasanatina. Wanda muka yi na kuskure, Allah ka yafe mana. Da wannan za mu dasa aya. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad.